Amma ta kira shi, sai ka ga mace ta kasa, tana tunanin cewa ta yaya ta kira shi, wataƙila ma yana gurin me, yana gurin wata ne. To kin gani, haka ne. To wannan ma me kishi. Sa'an nan haka kawai ka ji mutum yana bincike, kana bincike akan abin da bai shafe ka ba, ka shiga nan. Wasu ma shi yasa wasu matan wayoyin mazajen su sai ta bincike abin da ya shafi mazan. Ina ruwanki da wayan mijinki? In ya ce bai ce, in ya ce miki gashi, shikenan, ki yi abin da zaki da shi. In ya ce bari, ki daure ki bari din, saboda ta iya yiwa garin binciken nan ki je ki bincika abin da bai dace a ce kin kalla ba, ko kuma bai dace a ce kin sani ba. Ta iya yiwa wani sirrikansa ne wanda bai saba wa shari'a ba, baya so ki gani. Akwai abin da ke akwai iyakanki, sai ki haƙura. Ba lallai ba ne a ce komai sai kin sani, sai ki haƙura. To wannan binciken yana gwada me? Yana tattare da rashin yadda. Sannan wannan alama ce ta me? Ta lallai mutum yana tattare da wannan sifa ta me, ko kuma ta kishi ba. To yana ga wannan a takaicen takaitawa, a dunkule, wa'annan su ne me alamomi na kishi. Duk lokacin da mace aka ce ta tsinci kanta a wannan halin, ko kuma ta tsinci kanta a irin wa'annan abubuwan da take tattare da su ɗin, ko kuma ta ji a cikin jikinta cewa akwai irin wa'annan, to fa ta tabbatar wa kanta kawai cewa tana mene? Tana ɗauke da kishi. Sannan sai me ya rage mata? Sai neman mafita. Saboda ai ba a da a ce kwata-kwata a ce an rasa kishi ba, a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai dama tun farkon karatunmu na ce akwai kishi mara kyau wanda a kansa muka yi ta magana har zuwa yanzu. Sannan akwai kuma kishi wanda yake da kyau. Na'am.
To malama, meye bambanci na kishi wanda yake na halal da wanda yake ba halal ba?
To,
wanda ya dace.
Shi ma akwai ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangarori guda biyu. Zan fara da ɓangare na abu farko. Ɓangare na farko shine abin da ya shafi shari'ar mu, abin da ta shafi addininka. Yana da kyau ɗan adam ya kasance yana kishin abin da ya shafi addininsa. Duk wani abin da ɗan adam zai aikata ko kuma abin da ya ga ana aikatawa wanda addini ya yi hani a kai, to dole ɗan adam ne wajibinsa ne ya zama yana kishi akan wannan, matuƙar bai kauce wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin me? Allah yana kishi, ya fi kowa kishi. Saboda me yasa? Saboda duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane ka a kai ya zama kana aikatawa, to Allah baya son wannan. Shine akwai hadisi ma da ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa kishi. Kishin kuwa ta yadda in ka aikata abin da ya hane ka da aikatawa, baya son wannan. Sannan idan muka gangaro, akwai kishi na mazmumi, wanda shi wannan kishi na wanda bai dace a ce ka yi shi ba, shine na duk wani abin da ya kauce ma abin da shari'a Allah subhanahu wata'ala ya koyar da mu ko kuma ya mana umarni da aikatawa, kai kuma kake aikata shi. To ɗan adam abokin, kamar yanzu misali mu ce kina da aboki ko kuma kina da ƙawa, kika ga tana kauce abin da ya shafi Allah ya ce ayi kaza, ita kuma tana yin kaza. Allah ya ce aikata kaza, ita kuma tana aikata akasin abin da Allah subhanahu wataala. To dole ki kishi akan addinin ki. Ko zagin addinin ki kaji ana yi, dole ki kishi akan addinin ki. Amma ta yaya za ka yi ka amsa, ko kuma ta yaya za ka yi ka bayyace wa mutum? Shine mai dole ka nemo hanyoyi na hikima, hanyoyi da shari'a ta shimfiɗa, ka yi ƙoƙarin warwarewa, kai ƙoƙarin ganarwa a ɗan adam da shi. To takaicen takaita, wannan abin da ya shafi shine kishi mai kyau da kuma kishi abin da ya shafi mara kyau. Kishi mai kyau shari'a ta yarda da shi, kishi mara kyau kuma to shari'a ba ta yarda da wannan ɓangaren kishi din ba, wanda kusan dukka mun ga illolinta, mun ga cututtukan da take sawa, mun ga alamominta, mun ga menene me daga sakamakon abin da mai mutum ya aikata a sakamakon zazzafan kishinsa. Wanda a cikin akwai masu iya magana da suke cewa me ita kishi, ya ce kamar fulawa ce. Ai an san fulawa, irin fulawa na kwalliya, roses dai hakan nan. Yace duk lokacin da ka mata ban ruwa ɗan kaɗan, ya ce to za ka ganta gwanin sha'awa, tana yin kyau. Yace amma duk lokacin da ruwan da kake bata yayi yawa, ya ce to fa akasin haka za ka samu. Maimakon ta yi kyau, sai ta koma tana mene?
Tana yankwanewa, tana dawowa wani iri. Hakanan masu iya magana suka sake cewa me ya ce ita kishi ƙarama sassauƙa, ya ce kamar gini ne da kyakkyawan tubali. Ya ce amma ita kishi akasin haka wanda ta yi yawa, ya ce kamar gini ne da tubalin toka. To ya kenan abin zai kasance ka yi gini da tubalin toka? Ai ka san ba za ta yi kwari ba ita.
Ba za ta yi kyau.
Duk inda ka je ka dawo, da maimakon ka haura sama sai dai ka dawo ƙasa.
Ka dawo ƙasa.
Na'am, assalamu, ina ga takaicen takaitawa.